والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri, a wannan masallaci na Abdullahi bin Umar da ke wannan unguwa Indabawa Kurmawa Filin Wali, a wannan rana ta 17 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443, wanda ya dace da 20 ga watan uku, shekara ta 2022 miladiya. A duba da yanayi da kuma munasaba, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu a wannan rana da manya-manyan malamanmu domin gabatar da ayyuka na alkhairi da suka saba gabatarwa a faɗin wannan gari da ma ƙasa gaba ɗaya, domin tattaunawa akan abubuwan da za su amfanar da mu na addininmu a duniyarmu da kuma lahiranmu. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan malamai Allah ya musu muwafaƙa, ya datar da su da mu gaba ɗaya wajen abin da za su faɗa, mu kuma Allah ya ba mu damar aiki da abin da za mu wannan. Duk da yanayin cewar an ɗan jima ba ɗan samu haɗuwa irin wannan ta gabatar da muhadara makamanciyar wannan ba, sai a ga munasabar cewar ya kamata a ce an yi, duba da yanayin abubuwa da yawa da suka faru na alkhairi. Akwai a aure da wasu da yawa daga cikin wayannan shugabanni na wannan majalisi ko jagorori suka yi. Akwai na Malam Yusuf wanda aka fi sani da Baba, akwai na shi Malam Kamal Liman da kuma ƙaninsa. A su ma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da aure a wannan a watannin baya ko wata ɗaya da ɗan wani abu da ya wuce baya. Sannan akwai shi kansa Malam Murtala shi ma da dai Rabi'u na shi wannan gida da sauransu dai. To sai aka ga dai munasabar ya kamata a ce an ɗan taɓo wani abu wanda zai amfanar da mu akan addinin mu, wanda za mu amfana da shi. To duba da yanayin lokaci, lokaci ya ɗan ja, ɗan bakwai ta ɗan gota, saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu gabatar da zan fara gabatar da babban malaminmu, Malam Sheikh Ali Yunus, limamin masallacin Juma'a na Gadon Kaya wanda aka fi sani da masallacin Uthman bin Affan. Ok, Malam Kamis Nasiri shine wanda za a fara, afwan, wanda za mu fara gabatarwa insha Allah a wannan lokaci, wanda zai fara gabatar mana insha Allah, sannan kuma abubuwan da za su biyo baya. Malam Fara, tafaddal.
Ni ma fa ango ne, ka cire ni daga cikin tsarin angwaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم القرار والدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah jalla wa'ala, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa da gudanar da al'amuransa yanda ya so ya ga dama, shi ne ya nufi mu haɗu da juna a wannan yammaci mai albarka na ranar Lahadi, wanda ya dace da 22 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. A wannan unguwa yau na 17 haka, 17 ga watan Sha'ban, shekara ta 1443, a wannan unguwa mai albarka, unguwar Gwangwazo, Indabawa Kurmawa, unguwar Indabawa Kurmawa da take tsakiyar birnin jihar Kano. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Kamar yadda malam mai gabatarwa ya faɗa, babbar munasabar da ta haɗa mu a nan wajen shine don taya murna ga 'yan uwanmu limamai da jagorori na wannan masallaci waɗanda suka yi ta samun ƙaruwa ta auratayya cikin mabambantan lokuta. Muna roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa albarka a cikin wannan aure. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum wa baina azwajihim bi khair. Ni ne mutum na farko da aka tsara zan fara magana a kai. Malam ya yi kuskuren fara gabatar da Malam Ali Yunus, muka tunatar da shi, na ce to ya za ka cire ni daga cikin tsarin mu angwaye, dan mi ma ɗinnan sabo fil ne. Saboda kaga mu 'yan gida sai a ban mu mu fara. Allah ya sanya mana albarka gaba ɗaya. Tunda munasaba ta farko da ta fara haɗa mu munasaba ce ta aure, tsaya mu dubi wasu abubuwa da suka danganci aure mu tattauna a kansu. In ya so ragowar malamanmu da za su biyo baya su ma ba za su rasa wani saƙo da za su isar ba wanda zai amfanar da al'umma. Malami na biyu da zai biyo baya shine ɗan uwa babban malaminmu Dr. Ali Yunus Muhammad Abu Idris, babban limamin masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Ƙaya. Akwai ɗan uwa Malam Alaramma Barista Ishaq Adam Ishaq, wanda har mun zo nan da shi wani uzuri ya fitar da su su je su dawo yanzu cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Akwai ɗan uwa Malam Yahaya Shehu mai mota, suna tare da Malam Barista Ishaq. Dab ya rage in hau kan kujerar nan in zauna, babban malaminmu Malam Magajin Malam Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib ya kira ni a waya, na ƙara kwatanta masa wajen. Na yi imani insha Allah yana da dab da ƙarasuwa in Allah ya yarda. Aure, kamar yadda kowa ya sani, wata hanya ce wadda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya zaɓe ta domin ya gudanar da rayuwar dukkanin wani abu da ya halitta. Sawa'un halittan nan ta mutane ce ko ta dabbobi ce ko ta sandararrun abubuwa, babu wani abu da aure baya shiga cikinsa. Za mu ga hakan idan muka fara kallon muhimmancin aure a cikin rayuwar ɗan adam. Kafin mu kalle shi, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba mu labari, mu ‘yan adam an halicce mu ne ta tsatson mutum na farko wanda aka halitta da turbaya, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi yasa ake kiranmu da suna ‘yan adam. Ayoyin da ke cikin Suratul Baƙara sun yi dogon bayani akan hikimar da ta sa aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda idan muka ɗauki fiƙihunsu a dunƙule za mu gane cewa babbar hikimar halittar Annabi Adam shine don a yaɗar da ilimi a ban ƙasa. Bayan Annabi Adam ya karantar da ilimi a duniyar mala'iku, Allah ya sa mala'iku su yi masa sujjada a matsayinsa na malaminsu, su kuma almajiransa waɗanda ya zamanto dole su yi masa ɗa'a da biyayya dan ya karantar da su. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Baya ga wannan marhalar, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ƙara ɗaukaka matsayin Annabi Adam da martabarsa saboda wannan ilimi ɗin. Tunda dama haka ƙa'idar take, duk wanda Allah ta'ala ya bawa imani, Allah yana ɗaukaka shi. Baya ga imani, idan Allah ya baka ilimi akan imanin, to kuma ɗaukaka tana ƙara ƙaruwa. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. To haka sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ƙara ɗaukaka martabar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Baya ga da mala'iku suka girmama shi, sai kuma aka zaunar da shi aljanna. Al-Imamu Suddi, Allah ya ji kansa da rahma, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo ruwayar a cikin littafinsa na tafsiri, ya kawo ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya shigar da Annabi Adam aljanna, Annabi Adam ya ringa yawo lungu da saƙon gidan aljanna shi shi kaɗai. Ruwaya ta ce fasara ka wahshiyin, ya zamanto irin kai ka ce irin mutumin nan da ya ɓata a cikin daji, ya rasa ina zai nufa. Haka yi ta yawo tun da safe har yamma liƙis. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya samu ƙarƙashin wata bishiya ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. Yana farkawa sai ya ga halitta a gefensa, sai ya tambayi wannan halittan ya ce, man anti, wace ce ke? Sai ce da shi, ana zaujuka, ni matarka ce. Sai ce, walima khuluqti, me yasa aka halicce ki? Sai ta ce, litaskuna ilayya, domin ka samu nutsuwa tare da ni. Wannan labarin wanda ya aure shi zai bayar da labarin, musamman a ayyamul asl, kwanaki na shan zuman aure, zai gaya maka cewar tun da yake bai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba in dai auren soyayya aka yi irin kwanakin farko da amarya ta tare. Saboda haka sai ta ce shi litaskuna ilayya. Mala'iku sai suka kyalla ido, sai suka gano wata halitta. Kuma alhalin Annabi Adam dama malami ne da ya karantar da su sunayen abubuwa, kamar yadda Bakara ta faɗa, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To tunda haka ka'idar take, yanzu mala'iku sun ga wata sabuwar halitta wacce ba ta cikin sunayen abin da aka karantar da su. Sai suka tambayi Annabi Adam, suka ce, wa man hazihi ya Adam, ita kuma wannan wace ce ya Adamu? Sai ce da su, hiya Hawwa. Sai ya raɗa mata suna Hawwa'u, ya ce Hawwa'u ce. Sai suka ce, walima Hawwa, me yasa aka ambace ta da suna Hawwa'u? Sai ce da su, li annaha khuliqat min shay'in hayyin, saboda an halicce ta daga wani abu wanda yake mai rai, wanda yake rayayye. An halicce ta daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Daga nan ne suka ci gaba da yaɗa zuri'a har aka zo kaina, aka zo kanka, aka zo kan magabatanmu, aka zo kan waɗanda za su biyo bayanmu, kamar yadda ayar da take cikin farkon Suratun Nisa'i ta faɗa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ta dalilin su ne aka yada maza da yawa da mata masu yawa a ban ƙasa. Haka auratayya, kamar yadda muka faɗa, tana shiga cikin dabbobi. Kai da kanka ka san in aka ce rago yana da mata ko ba shi da mata? Yana da mata tinkiya. Bunsuru yana da mata akuya, sa sunan matarsa saniya. Raƙumi sunan matarsa taguwa. Aure ya shiga nan ko bai shiga ba? Aure yana shiga cikin sunaye, domin akwai Aminu, akwai Amina, akwai Habibu, akwai Habiba, ko babu? Akwai Abdullahi, akwai Amatullahi. Ba samun wannan?
Aure yana shiga cikin wato ainihin sandararrun abubuwa. Ka ɗauka inda ɗan adam yake rayuwa. Ɗan adam yana rayuwa tsakanin sama da ƙasa. Sama ta masa rumfa, ƙasa ita ce shimfiɗar da yake rayuwa a kai. To alaƙar da ke tsakanin sama da ƙasa alaƙa ce ta auratayya. Saman ita ce mijin, ƙasan ita ce matar. In saman ta zubar da ruwa, ƙasan ta karɓa, sai ƙasan ta kumbura, sai ta fitar da tsiro, ta fitar muku da abinci. Irin yadda alaƙar mace da miji, idan mijin ya zuba wa matar ruwa, ita kuma sai ta kumbura, sai ta fitar masa da ɗa namiji ko ‘ya mace ko ‘yan biyu. Wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'a fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. An gane wannan? Aure yana shiga hatta cikin kayan da kake sawa. Tufafi da kake sawa akwai auratayya a ciki. Domin akwai riga, riga mace ce ko namiji? Akwai kuma wando. Mando wace ce ko namiji? Namiji ne. Inda a ce wani yanzu zai sa wando kaɗai ya fito yana yawo a unguwan nan babu riga, me wani kallo za a yi masa? Sai a zata ya zare. Inda a ce wani zai sa riga kaɗai ya fito babu wando a tare da shi, shi ma me za a yi masa? Sai a bai cika ba. To haka goro yake, haka goruwa take. Amma inda za a samu riga da wando a saka, to an samu complete ɗan adam. A samu riga, a samu wando a saka, a samu singlet a saka, a samu doguwar riga a saka, kaga namiji kenan da mata biyu. A samu riga a saka yar ciki, a samu babbar riga a saka a sama, sannan a ɗauki hula a ɗora a kaga namiji kenan da mata uku. Amma idan ka samu wando ka saka, ka sa singileta a jikinka, ka sa riga jamfa a jikinka, ka ɗauki babbar riga ka ɗora, ka ɗauki hula ka ɗora, an samu mathna wa thulatha wa ruba. Auratayya tana shiga cikin wannan. Wayarka ta hannu akwai auratayya a cikinta, ko babu? Ita wayar ita ce waya, amma dan Allah waya kaɗai ta isa ta yi amfani in babu batir a tare da ita? Irin yanda mace ita kaɗai bata isa ta haihu ba sai da me? Sai da namiji. Shi yasa komai ko bature da ya tashi yin abubuwa sai negative sai ya positive. Kai kana jin positive ɗin ka san namiji ne, kai kana jin negative ka san mace ce. Me yasa muka ce positive namiji ne? Dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kaga positive ɗin kenan. Muka ce negative mace ce. Me yasa? Sai Ubangiji ta ce fa in lam yakuna rajulaini farajulu wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ashe aure yana shiga cikin kowane irin al'amari. Batir ɗin motar ka haka yake, mota kaɗai bata isa ta yi aiki ba sai da me? Sai da batir. Batir kaɗai bai isa yi aiki ba sai an jona shi a jikin me? Mota mace ce, batir ɗin kuma fa auratayya tana shiga cikin komai. Shi yasa Ubangiji ta'ala a ayar da ke cikin suratul Naba ya ce wa qad khalaqnakum wa khalaqnakum azwaja wa khalaqnakum azwaja. Allah ya ce mun halicce ku haka auratayya auratayya. Aure falalarsa a bayyane take ya ƴan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa kowane annabi da Ubangiji ta'ala ya aiko a duniya yana daga cikin martabarsa da darajarsa shine aure. Walaqad arsalna rusulan min qablika faj'alna lahum azwajan wa zurriya. Aure wata hanya ce da ake iya gane ni'imar Allah akan ɗan adam da baiwar da Ubangiji ta'ala ya wa ɗan adam, da kuma wata hanya ce da ake iya gane ayar Allah a ban ƙasa don a haɓaka imani. Allah ta'ala ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah. Idan aka ce aya a cikin yare na Alƙur'ani, duk da dai ba tafsiri muke ba, tana da ma'ana guda uku. Akan ce aya ana nufin ayatul maqru'a awil ayatul matluwa awil ayatul mahfuza fi kitabillahi azza wajal. Ayoyin da ake karanta su ko a yi tilawar su ko kuma a haddace su a cikin littafin Allah. Shi sa ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat.
Ayatuhu a nan wajen ayatul maqru'a. Ina fata mun gane wannan. Akan ce aya a cikin yare na Alƙur'ani ana nufin mu'jiza, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa ayoyin da ke cikin suratu Bani Isra'il, walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, tis'a mu'jizatin bayyinat kenan. Sannan akan ce aya a cikin yare na Alƙur'ani ana nufin alamar da take nuni zuwa ga wani abu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce a ayar da ke cikin suratul Baqara, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, ay inna alamata mulkihi. Da haka ita ma a waccan ayar da ke cikin suratul Anbiya'i da Ubangiji ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana nufin wa min alamatihi, daga cikin alamomin da za ku gane Allah, ku yi imani da Allah, ku ji tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka, ku kiyaye dokokin Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Ubangiji ta'ala ya halitta muku ku mazaje daga gangar jikinku, daga tsatsanku matayenku. A nan wajen min anfusikum, waɗanda suka fito ta tsatsanku, wato jinsinku iri ɗaya, su mutane ne, ku mutane ne. Wannan akwai ni'ima a ciki, domin idan Ubangiji ta'ala ya ga dama sai ce namiji ba macen mutum zai aura ba, a'a, ya auri macen aljana. Ya kuke ganin za a zauna lafiya? Matar mutum, mace mutum in ta ruƙa ta kai wani yanayi, ka duba ka ga yadda take azabtar da miji in an samu mara tsoron Allah. To ina kuma ga ce aljana, wadda idan faɗa ya tashi za ta ɓuya, kana labulan gabas ta ɓuya a labulan yamma ta dalla maka mari, kana juya ta koma na gabas ɗin ta dalla maka mari, saboda ka'idar innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Su aljanu sukan iya ganin ku, ku ba za ku gansu ba, ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. In Allah da ya ga dama sai ya ce matan da za a aura a cikin jinsin dabbobi ne. To yanzu dan Allah, mace mutum mai imani mai tsoron Allah, ta yi karatun islamiyya, ta yi na zamani, wata ma ta haddace alkur'ani, wata ta iya larabci, wata ma da ita ake zuwa wa'azi. In matantakarta ta tashi, in ɗabi'arsu ta mata ta tashi, ka je ka kalli yadda suke bintsirewa, suke karkacewa, ina kuma ce dabba haka aura. Kaga babu ni'ima a nan wajen. To amma sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce a'a, waɗanda aka halitta muku ku aura su ne matanku mutane. Na farko, irin ɗabi'ar ku ɗaya, irin yanayin halittar ku ɗaya, irin hankalin ku ɗaya, abubuwa da dama sun haɗa ku na rayuwa irin ta ɗan adam. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Ubangiji ta ce litaskunu ilaiha, wallahu lamul illa, wato an yi hakan ne domin ku samu nutsuwa da su. Mun faɗi, mun yi ishara akan wannan abin da nutsuwar take nufi. Waja'ala bainakum mawaddatan, kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa soyayya a tsakaninku. Wannan yake nuna cewa ashe aure ginshikinsa shine soyayya. Kaso a so ka shine so, amma kaso a ce ba a son ka azaba ne. Duk mijin da yake son matar da ba ta son sa yana cikin azaba. Duk matar da aka jarrabe ta son namijin da baya son ta tana cikin azaba. Amma so, haƙiƙanin so, so wanda yake haifar da kwanciyar hankali da nutsuwa shine kaso a soka. Shi yasa musulunci bai yadda da auren dole ba. Ba yanda za a yi ka zo ka yi auren dole. In ka yi auren dole ba ta son ka, ba ka son ka, haka za a zo a yi ta fitina a ban ƙasa. Sannan wannan soyayya ita take haifar da rahma, wato shine jin kai da ake samu tsakanin miji da mata. In babu soyayya ba za a taɓa samun jin kai ba, ba za a taɓa samun wato ainihin kwanciyar hankali ba. Gaba ta uku ta magana, a shi aure yana daga cikin falalarsa shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku ya aure to ya cika rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah a cikin ragowar da ya rage masa. Wannan ba aure ba, babu wanda aka bawa wannan falalar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce annikahu sunnati, aure da kuke gani sunnata ce. Wa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda baya da kwaɗayi nuna buƙata ko sha'awa zuwa ga sunnan nan tawa baya tare da ni. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abubuwan da aka samun san su da ƙaunar su a ban ƙasa abubuwa ne guda biyu, su ne annisa'u wat-tib, wato mata na aure. Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana matuƙar nuna wa matansa soyayya, yana matuƙar ƙaunar matansa, sannan kuma yana son turare.
Haka a cikin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mafiya cikinku, mafiya alkhairin cikinku su ne waɗanda suka fi kyautata wa iyalansu. Ashe in baka da aure ba za ka samu wannan alkhairin ba. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce khiyarukum aktharukum nisa'a. Mafiya alkhairin cikinku, zababbun al'ummar ku su ne waɗanda suka fi ku yawan mata. Da haka mai mace ɗaya falalarsa da alkhairinsa da ladan da yake samu bai kai na mai mace biyu ba. Duk lomar da ka kai gidanka lada kake samu. To in mace ɗaya kake ciyarwa, ladan bai kai na wanda yake ci da mata biyu ba. In mace biyu kake siyarwa, falalarka da ladanka bai kai na wanda yake ci da mata uku ba. In mace uku kake ciyarwa, ladanka da falalarka da nutsuwarka bai kai na wanda yake ci da mata huɗu ba. Domin sai wanda ya haɗa mata huɗu ne zai karaɗe dukkanin mata. A nan za ka fahimci wace ce mai haƙuri, wace ce mara haƙuri, wace ce mai kawaici, wace ce mara kawaici, wace ce mai tsafta, wace ce ƙazama, wace ce wacce ta iya taba'ul tarairayan namiji, wace ce kuma wacce take ballagaza da ba ta iya kula da miji. Wannan sai ka haɗa za ka ga nau'in wato ainihin ɗabi'unsu da halayyarsu da kuma yadda za a zauna da su. Wa ya kamata in aura? Ni a matsayina na namiji, wa ya kamata ke aura ke a matsayinki na mace? Duk wannan shari'a ta ambaci wannan hadisin Abu Huraira inda al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Duk wanda ya tashi aure baya wuce ɗaya daga cikin ɗabi'u guda huɗu. Haka ɗabi'ar namiji take, duk wanda kaga ya aure ɗaya daga cikin wannan manufar guda huɗu ya kalla ya aure. Abu na farko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce limaliha. Wani in ya tashi aure dukiyar yake kalla, shi mijin hajiya ne, duk inda aka samu wata sakakkiyar hajiya ko wata ƙaramar marainiyar hajiya da mijinta ya mutu ya barta da 'yan 'ya'ya biyu ko uku, tana da gidan kanta, tana da ɗan gado, ƙarshenta tana da kanti a singa ko a kantin kwari da ake karɓar masa haya, to shi yana ba da cigiya a samo masa. Ana samun waɗannan mutanen ko ba a samu? To akwai wanda manufarsa kenan, shi dai ya auri hajiya. Abu na biyu, wali hasabiha. Akwai wanda shi kuma gidan yake kalla, 'yan manyan mutane ce, shi dai a ce cirikin yallaɓai wane ne mai sarautar gargajiya, ko cinikin honorable wane ne mai mukamin siyasa. Akwai wanda shi wannan yake kalla, ko sarkin Alhaji wane ne mai kuɗi a gari, in ya zo wucewa ce yar wane yake aura, shi kenan bukatarsa ta biya. Ana samun wannan ko ba a samu? Abu na uku, akwai wanda idan ya tashi shi kuma wali jamaliha, kyau yake kalla, shi dai duk inda kyakkyawa take to yana wajen, ba ruwansa da mace kowane irin halitta Allah ya mata, shi dai kyau. Kuma kowa akwai irin ta'arifin kyau a wajensa. Wani a wajensa fa fari shine kyau, wanda kuma galibi fari babu, ba dukkanin fari ba ne yake nuni zuwa ga kyau. Ina fata mun gane wannan. Wani kuma a wajensa black beauty, baka ita ce kyakkyawa, ba kuma kowace baka bace kyakkyawa din. Wani a wajensa tsaho shine kyau, wani gajarta shine kyau a wajensa ga mace. Wata ya samu siririya kalan fakai wacce kamar kayi bulala da ita ya samu kyakkyawa. Wani kuma ya samu yar duma-duma, wani kuma ya samu dangarama. To shi a wajensa shine kyau. Ana samun waɗannan ko ba a samu? To wani shi abin da yake kalla kenan, wali jamaliha, kyanta yake kalla. Dan Allah ba ku taɓa jin irin mutanen da ake wa kirari ba a ce kai da mummuna sai ce sai kyakkyawa ta ƙare, ko ka ji an ce kai da baka ya ce sai fara ta ƙare. Ko ba kwa jin irin waɗannan mutanen? Kaga ɗabi'a ce da manzala ya daɗe da faɗarta. Ina fata mun gane wannan. To walidiniha, sai manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai kuma wanda in ya tashi aure addini yake kalla. Shawarar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya baka a matsayinsa na consultant, wanda ya fi kowa sanin ɗabi'a da halayyar ɗan adam, ya ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. In ka tashi yin aure fara karkata zuwa ga addini. Wannan bai hana ka aure mai kyau ba, gata da addini gata da kyau, kaga nurun ala nur kenan. Wannan bai hana ka aure mai addini da kyau da kuma yar tsaba a hannunta ba. Ranar da kuɗin cefa ne ya gajiya sai ta cika, addinin shi zai hana taimaka gori. Dan ta karanta Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Ina fata mun gano wannan. Wannan in ba mai addini ka aura ba, duk kuɗinta sai ta maka kori, kuma galibi ƙarshe da wulaƙanci ake ƙarewa. To amma in tana da addini sai ayoyin Alƙur'ani su taka mata burki, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su seta ta, sai ta ki maka wulaƙanci. Kaga gata da addini, Gata da kyau, gata da 'yar tsaba a hannunta. Kaga an samu adu'afan kathira kenan, ko kuma adu'afan mudha'afa kenan. Kuma wannan bai hana gata da addini, gata da kyau, gata da 'yar tsaba a hannunta, kuma 'yar manyan mutane ce. In ka ɗauko taraliya ba za su baka kwana a police station ba, don iyayenta su ne manyan gari ɗin. Kaga an samu adu'afan mudha'afa kenan. Da ka karkata zuwa ga ma'abociyar addini, domin auren mace ma'abociyar addini ribar kafa ce. To ke kuma ya kamata ki aura? Waliyin ki ya kamata ya aura miki? Hadisin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo neman aurenku, abu biyu za ku yi bincike a kai. Man tardawna dinahu, abu na farko ar-ridha bid-din, ku yadda da addininsa. Dole sai kun bincike addininsa. Dan yanzu yana daga cikin matsalar da yake haifar da rashin zaman lafiya a gidan aure shine matsala ta addini. Kaga mace ta zo tana kuka, tana ba da labari, tana cewa wallahi malam, tunda na haife shi, tunda na aure shi, ban taba ganin yayi sallah ba, ko ban taba ganin yayi sallar asubahi akan lokaci ba. Wallahi malam, zai tashi da asuba din ya kunna wayarsa yana cadin har 9 na safe ba zai sallah ba. Ga sunan ana ta samun waɗannan kyasa-kyasai ɗin. Wanda kuwa mace 'yar islamiyya ta auri mutumin da ko wankan janaba bai iya ba, abu ne wannan ruwan dare ya gama game duniya. Wannan ya riga ya daɗe da gama faruwa. Ta aure shi wanda bai iya komai a karatun Alƙur'ani ba, wannan ya riga ya gama game duniya. Wata rana muna tafiya da Bala Amin Daurawa akan hanyar tafiya, muke tattauna irin waɗannan matsaloli ɗin. Ya ce ai jiya jiyan nan na gama kashe kes ɗin wani aure, ita yarinyar ta haddace Alƙur'ani, sai zo ya dasa rigima da ita. Da aka zo aka yi magana sai ce da ya ɓata mata rai sai ta zagin sa da Larabci. Wai ta fata lawa Ƙur'ani take, amma bai san Ƙur'ani yake karanta ba. Wai sai ta masa habaici da Larabci, tana zagin sa da Larabci. To dole sai an samu arriba biddin. Sannan a irin wannan lokaci ɗin akwai masu satar imani. Zai zo maka da siffar addini da ɗabi'a irin ta addini, ka ɗauki ‘yarsa ka bashi. In ba ka yi wasa ba sai dai wani ya bugo maka waya ce kamar wacce na gani a na'iba da baƙaƙen kaya an yi zariya da ita a ƙasa. Kaga matsala ta faru. Saboda haka a kula da addini. Abu na biyu, halayya. Domin addini daban, halayya daban. Ka iya samun mutum mai addini, mai kula da addini, ga karatun Alƙur'ani, amma fa fusatacce ne. Akwai fushi, akwai rashin haƙuri, akwai rashin walwala, akwai kuncin zuciya a wajen iyali, akwai girman kai a wajen iyali. Ya takura kansa, bai ma ji daɗin auren ba, balle mata ta ji daɗin auren. Ita ta aure shi saboda ta ji yadda mazala yake rayuwa da iyalinsa. An gaya mata hadisi cewa sahabbai sun tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wai in yana gida me yake yi? Sun ba da amsa da cewa da shi ake komai. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi mihnati ahlihi. A gidan da shi ake kowace irin gwagwarmaya ta cikin gida, a yi shara da shi, a yi surfe da shi, a yi bakace da shi, a ɗora girki da shi, a ajiye da shi sallallahu alaihi wasallama, a yi kowace irin raha da shi. Nana Aisha da aka auro ta tana sabuwar amarya, da ta tare gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yar tsere suke da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta wuce shi saboda ta samu kwanciyar hankali a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da nutsuwa irin ta aure. Ta yi kiba, ta yi bulbul, ta yi kyau a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe in aka zo tseren, da ita take wucewa, yanzu ta yi kiba, ita take wuce. Da shi yake wuce ta, yanzu ita take, wato da shi yake wuce ta, amma yanzu in an zo tsere shi yake wuce ta. Saboda me? Saboda an samu kwanciyar hankali. To duk ta karanta wannan, sai ta same ka a unguwa, kai ne matashin ustazu, kai take ganin ka kana sa irin hulan nan. Ba zan ce dai tashi kafiya naci ba, kuma ba na so in kira ta da cewa taɓa ni ka ji hadisi, irin dai hulan nan dai da kuka sani. Tana ganin ta samu dan matashin ustazu, ana ta taya ta murna, wancan malam wane za ta aura. Ta je gidan ta nemi duk wannan sunna da ake faɗa ta rasa, sai a ta samun matsaloli. Shi yasa manzo Allah ya ce wa khuluquhu, dan addini daban, halayya daban. Ka iya samun mutum mai addini ba shi da kyan hali. Abdul Karim ibn Abi Mukhariq al-Basri wani mutum ne da Imam Malik ya ɗauki hadisi a wajensa, har kujera ya bashi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wata rana Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, Imam az-Zuhri, ya zo zai tafi aikin haji, ya biyo ta garin Madina, ya biyo ta garin Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ziyarci Annabi. Kawai yana shiga cikin masallacin Annabi ya ga mutum an bashi kujera yana ta karantarwa. Ga su Imam Malik duk a zaune. Ya kira Imam Malik ya ce, wannan mutum me haɗa ku da shi kuka bashi koyarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kujerar Imamu Darul Hijra? Ya ce a Basara fa mutumin banza ne, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, muka yi mutum muka kore shi daga garin. Yau ya zo Madina. Imam Malik ya zubar da hawa ya ce, gharrani kathratu sujudihi wa bukaihi fil masjid. Wallahi yawan sujjadarsa in ya shigo masallaci ba da yanda ba abin da yake sai sallah, wa buka'ihi, ga kuka in yana karatun Alqur'ani, wannan shi ya ruɗe ne da shi. Kaga addini daban, halayya daban. Fatima bintu Qais, bayan ta gama iddar aurenta a gidan Abdullahi bin Ummi Maktumin, zawara biyu ne suka fito neman aurenta. Ta garize wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana neman shawara, ya Rasulullah, wa kake bani shawara in aura? Yace dawa dawa ne zawarawan naki? Tace bazawarin farko shine wato ainihin Abu Jaham, bazawari na biyu shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Allah ya ce kai, duk biyun ni dai ba su kwanta mun ba, bana baki shawara ki aura. Domin Abu Jaham la yaruddu asahu. Wasu suka ce matafiyi ne, in ya nausa ya kudu sai shekara ba a gan shi ba. Kuma a lokacin babu WhatsApp, balle ya samu wata katanga ya makale ya salfi ya turo mata ta samu kwanciyar hankali, ko ita ta samu wani join a cikin gida ta ɗan yi masa ɗan kilif ta tura masa ya samu kwanciyar hankali. Wasu kuma suka ce a'a, ba shi da haƙuri, da zarar matsala ta haɗa su da mace zai iya bubbuge ta. Matsala ce to ba zan baki shawara ki aure shi yadda ke ya targaɗa ki ba, ki zo ki ce Annabi kai kace ai auren nan. Amma Muawiya fa su'uluk, ce shi kuma Muawiya su'uluk ne. Wasu suka ce ma'anar hakan shine dan gata ne, kowa ya san babansa Abu Sufyan gawurtaccen attajiri ne, duk fataucin da ake ba da labari an je Sham, hatta Hiraqal azimin Rum Muawiya ya kirawo yake tambaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je fatauci. Badar kakku manta daga Sham ya taho da dukiyar Qurayshawa, shine madugu uban tafiya. Mazala ya fita da niyyar ya tare shi ya karɓe dukiyar da aka ƙwace ta musulmi, ya silale ya gudu ta doguwar hanya. Shi kuma Qurayshawa suka zo suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka goza yaƙin Badar ala ghairil mi'ad. To da haka dan manyan mutane ne, kuma uwa uba babansa a lokacin sarkin Makka ne. Yace saboda ka bani baki shawara ki aura, dan gata ne, in kika aure shi su ƴaƴan gata ba su fiye riƙe abubuwa da muhimmanci ba. Wala Allah dan saɓani kankani sai ya kaɗa ki, dan yana tunanin cewa in kin tafi ma wacce za ta zo, yana da dama. Wasu kuma suka ce a'a, a lokacin ba shi da sana'a, shine su'uluk din, ba shi da sana'a. Daka tunda ba shi da sana'a ba za a ba shi aure ba. Kai ma in an zo neman auren yarka, ke ma duk I love you nan da kike yi, wallahi dan kina ci kina ƙoshi ne a gidan iyayenki. Ba ki da matsalar kwanan safe, ba ki da matsalar kwanan rana, ba ki da matsalar abincin dare. Shi isa a yi a yi ki rabu da shi ki nace a ce bai da sana'a, ki ce ba komai za ki zauna a haka. Nawa ne ta ce za ta zauna a haka ɗin da an yi aure watan farko watan biyu ta ji cikinta ya kulle ta yo muku gida. Saboda haka ko dai ku aura masa bashi da sana'a ku riƙe shi ku riƙe yar, ko kuma ku haƙura mai sana'a in ya zo komai ƙanƙantarsa ku bashi, ku yi masa addu'a Allah ya sa masa albarka a cikin sana'arsa, domin babu sana'ar da a duniya ba a yin kuɗi da ita, ba sana'ar da ba a yin kuɗi da ita. Ya ƴan uwa, a ina ma gama takaita ɗin ai. To majalisi ya cika, gida ya cika, dukkanin malaman mu sun riga sun zo, dama ni mabuɗi aka ce zan yi, da haka dole in nemi birki in taka a nan wajen. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tutuban harshe Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Allah ya saka da alkhairi, Malam Kamis Nasidi, wanda ya mana nasiha mai matuƙar muhimmanci akan abin da ya shafi a aure da hukunce-hukuncensa. Alhamdulillahi, a guri ya kan kama dukkanin manyan malamanmu Allah maɗaukakin sarki ya ba su damar ikon zuwa. Mune wa Malam Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib, mune masa maraba da zuwa wannan majalisi, da kuma Malam Yahaya Shehu Mai Mota, da kuma Barista Ishaq, shi ma mune musu barka da zuwa wannan guri. Ba Ba tare da ɓata lokaci ba, duba da yanayin lokacin ya ɗan fara ja, za mu ji nasiha ta gaba daga
Malam za su ɗan gaisa da mutane, za su je sharaɗa su.
Ok.
Gabatar da shi.
Ok. No. Insha Allah zan gabatar da Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib domin ya ɗan yi mana tsokaci dangane da abin da malam ya gabatar mana ko a 'yan mintuna 5 ne zuwa abin da ya sara. Malam Fayyad, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Duk da na zo a ƙwararren lokaci sakamakon garinmu da nisa, to amma na tare da ɗan uwa Malam Khamis Nasidi yana magana akan maudu'in da ya shafi aure. Ko shakka babu aure sunna ce babba daga cikin sunnoni na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ba shi kaɗai ba, dukkanin annabawan da suka gabace shi sun yi aure. Allah subhanahu wa ta'ala Da haka aure sunna ce daga cikin sunnonin annabawa waɗanda suka gabata. Kaso 99.9 na annabawan Allah dukkaninsu sun yi aure. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sunnanta aure a cikin halittarsa baki ɗaya don ya yi wa kowa kishiya, kuma ya kore wa kansa haka don ya zama shi makaɗaici ne ba shi da kishiya. Duk wata halitta da ka sani da ma wacce baka sani ba tana da jinsin namiji a cikinta da jinsin mace. Kuma hikimar hakan shine dan a samu gudanar auratayya. Kamar yadda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. Cikin komai mun halicci namiji da mace dan ku yi tunani. Kuma ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci dukkan jinsin halitta baki ɗaya, namiji da mace, cikin abin da ƙasa take tsirarwa da cikin kawukan ku bil adama da ma cikin abin da ba ku sani ba. Shi yasa zaka ga dukkanin wani jinsi na halitta in shi kaɗai yake rayuwa bai cika ba sai in an haɗa shi da abokin gaminsa. Duk yadda birin ƙasan namiji ta kai bai cika ba in bai da mace. Duk yadda isar mace ta kai bata cika ba in ba ta da miji. To amma shi Allah shine isasshe ta dukkan fuskar isa kuma shi kaɗai. Ayoyin Alƙur'ani suna da tarin yawa waɗanda Allah yake korewa zatinsa auratayya. Domin akwai waɗanda suka ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da mata kai har ma yana da ‘ya'ya. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ta korewa kansa wannan naƙasu da tawaya da aka jingina masa. Ubangiji maɗaukakin sarki ce, Badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Makagin sammai da ƙasai kenan, ta ƙaƙa ma za a yi a ce yana da ɗa alhalin bai da mata. Duk wata halitta da ka sani a duniya shi ya halicce ta, kuma shi masani ne ga dukkan komai. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Kuma haƙiƙa shi Ubangijinmu wanda al'amarinsa ya gawurta da ɗai bai riƙi mata ba, ballantana ma a ce yana da ɗa. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. To daka Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnanta auratayya cikin jinsin halittu daban-daban domin ya sanya musu kishiya Don kuma ya nuna gazawar kowa, shi kuma kamalarsa ta bayyana. Aure ibada ne, ba wanda zai ji daɗin aure ya more masa matuƙar bai ɗauke shi a matsayin ibadar ba. Annabawa sun yi aure ne don su koyar da yadda ake rayuwar aure. Shi yasa duk wanda zai yi aure ya ji daɗin aure, sai ya ɗauki aure a matsayin ibada, kuma sai ya kalli annabawa a matsayin madubi ya kwaikwaye su. Annabawa cikin maza babu kamar su, kamar yadda matansu cikin mata babu yasu. Wannan ina magana akan mafi rinjayen matan annabawa zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu ne. Hakan baya hana a samu ɗaya ko biyu waɗanda Allah ya jarabci annabawan da su don ya buga misali. Domin Allah ya buga misali da matan Nuhu, ya buga misali da matan Lutu. Baka cewa matan Nuhu ta fi kowa, baka cewa matan Lutu ta fi kowa, su waɗanda aka buga misalin da su. To amma sauran matan annabawa waɗanda ba irinsu ba wanda suka yi imani, waɗannan kan sun fi kowa. A ayar suratul Ahzab Ubangiji ya ce da matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan annabi, ku ba kamar kowace mace bace, ma'ana kun fi kowace mace a duniya. Irin yadda mijinku ya fi kowane namiji, to haka kuma matan kuka fi kowace mata. To amma hikimar da yasa Allah subhanahu wata'ala ya jarabci annabi Nuhu da mata fanɗararriya, ya jarabci Lutu da mata da mace fanɗararriya, dan a nuna maka ne kana iya zamowa mutumin kirki kuma a jarabce ka da matan musiba. Domin inda dukkanin annabawa matansu ba a samu matsala ba, to da ni da kai yau in muka samu matsala da mace da ba za mu iya sanin yaya makamar aikin yake ba. A lokaci guda kuma kada mata su ce maza kullum son kansu ne da su. Eh, kuma matar kirki ma ana iya jarrabarta da mijin fitina, mijin jaraba, kamar yadda aka jarabci Asiya matar Fir'auna da Fir'auna. Shi yasa babu wani abu da zaka buƙatu zuwa ga kasan shi ko ka samu mafita game da shi na wani yanayi da zaka samu kanka a cikinsa a rayuwa face Ƙur'ani ya gama maka aiki. Idan uba na gari ne da ɗan banza, to ga Nuhu nan da ɗansa Kan'ana. Idan uba ɗa na gari ne da fanɗararren uba, to ga Ibrahim nan da mahaifinsa Azara. Idan mijin ƙwarai ne da matar banza, to ga Nuhu nan da Luɗu. Idan macen ƙwarai ce da mijin banza, to ga Asiya nan da Fir'auna. Idan mace ce babu mijin aure amma da kamewa, to ga Maryam nan. Shi yasa Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Mun buga wa mutane a cikin wannan Qur'ani duk wani misali da suke so su ɗauka. To haka nan idan saurayi ne wanda yake mai mutunci, mai sanin ya kamata, mai sanin girman na gaba, mai riko da addini, ga Ashabul Kahfi nan. Da haka Ƙur'ani ya riga ya gama bayani na dukkan abin da ‘yan adam suke da buƙata. Babu wani abu da yau za ka yi na gaban kanka ka je wajen Allah ya zama kana da hujja ko kana da mafita. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gama baka wani hanzari, ya baka labarin na gaba, wanda Bahaushe ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Inda a ce kawai haka muke kama mutane ba tare da wani jan kunne ba ko hannunka mai sanda ba ko buga musu misali don su gane ba, to da suna da ta cewa a lahira sai su ce rabbana ya Ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan, me yasa baka aiko mana da manzo ba, fanattabi'a ayatika, ya mana bayani mu gane mu bi ayoyinka, Min qabli an nadhilla wa nakhza, tun gabanin mu zame mu taɓe. To amma Allah madaukakin sarki ya riga ya gama mana bayani. Da haka ya ƴan uwa, mazanmu da matanmu, duk mutumin da yake so ya yi aure kuma ya ji daɗin auren, wanda shi aure shine rabin jin daɗin rayuwar duniya, kuma dacewa da abokin yinsa shine jin daɗin rayuwar duniyar. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya kayan jin daɗi ne, amma abin da yafi komai jin daɗi a duniya shine Allah ya baka mata ta gari a matsayinka na namiji, kamar yadda haka ke ma a matsayinki na mace jin daɗin da yafi komai a gare ki shine Allah ya baki miji na gari. Malam Khamis a cikin jawabansa ya mana ishara zuwa ga ƙa'idojin da ake bi a samu mace ta gari da namiji na gari idan an tashi batun aure. Abin da ya rage mana kawai shine mu yi ƙoƙari mu bi dukkanin wani ƙyale-ƙyale da dukkan wani abin da yake saɓanin haka, to shine yake sanya mu mu faɗa cikin takaici da wayo da kaico. Ya kamata mu sani cewa dukkanin alkhairi yana cikin bibiyar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda dukkanin wani sharri kuma yana cikin saba masa. Maza, manzo Allah ya ishe ku abin koyi ta kowace fuska a matsayinsa na namiji wanda ya cika ma'anar mazantaka ta kowace fuska. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lalle cikin rayuwar manzo Allah akwai abin koyi tattare da ku, amma da sharadi in dai da gaske Allah kuke nufi, in dai da gaske dacen lahira kuke so, in dai da gaske ku ɗin zakirai ne na gaske, ma'ana masu yawan ambatan Allah, ambato mai yawa, irin ambatan da Allah maɗaukin sarki yake so a yi masa. To haka nan dukkanin mace mai tunani da hankali, matan manzo Allah abun koyinta ne. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin nau'in matar da ba a haɗa ba. Idan takamar ki ke yar sarki ce, a gidan Annabi akwai yar sarki. In takamar ki mai yawan shekaru ce, a gidan Annabi akwai matan da girman shekarunsu ya kai har ba a rabon kwana da su, irin su Sauda. Irin auren nan da Bahaushe yake cewa auren zuba buta ko zuba ruwa a buta. Da ka hatta gyatuma da girmanta ya kai girma, in dai za ta koyi rayuwar zamantakewa, to a gidan Annabi akwai irinta. Idan takamar ki ke yarinya ce shakaf mai ƙananan shekaru, gidan Annabi akwai Aisha. Idan takamar ki ke hajiya ce mai daloli, to gidan Annabi akwai Khadija. Idan ke auren zumunci aka yi miki da mijinki, to manzo Allah ya auri Zainab, tana da alaka da shi ta jini. In ba dangin iya ba na baba ne, Annabi ya auri matan da ba ma Larabawa ba ne kwata-kwata. In ka auri ‘yar maƙiyinka ce, kai rashin sa'a sirkai, manzo Allah ya auri matan da iyayensu so suke su ga bayansa, amma ya riƙe su. Ba wani abu da muke buƙata a yau a rayuwa ta addini wacce ba mu da kyakkyawan misali a bisa ga koyarwar da addinin Musulunci ya zo mana da ita. To amma lalacinmu ne a wani lokaci da gajiyawarmu da kuma irin abin da ake cewa ɗin nan wai da magani a gonar yaro, ko ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. Kasawa ce a yau a samu musulmi namiji ko mace wai sai ya karanta Nobel zai san yadda zai sarrafa matarsa a Nobel ɗin? Ko sai ka kalli wasan Hausa wai za ka san yadda ya kamata namiji ya kasance a gidansa. Ko sai ka kalli ko ka saurari dukkan wata fitsara ta yamma wacce aka karɓo ta daga wajen arna wanda suke ƙalubalantar Allah, suke ƙalubalantar manzon Allah da sunan wayewa, wai su za su saita maka rayuwa. Ina wayewar take? Duk abin da arne yake takama da shi na wayewa, abu ɗaya ne ya kuskurewa. Ba wata wayewa Sama da ka san yadda za ka rabu da najasa daga jikinka. Shi ne farkon abin da musulunci ya fara koya mana, tsarki. Amma arna ba duniyar wata ba, in akwai inda ya fi duniyar wata da suka je saboda wayewa, gidadawa ne, 'yan ƙauye ne, ba su iya tsarkin kashi ba. To ina wayewa take? Ka samu sabulu mai ƙanshi, turare mai ƙanshi, amma kuma ka yi wanka da ruwan kashi. Ina za a ga tasirin ƙanshin turare? Ina za a ga tasirin ƙanshin sabulu? Bahaushe ya ce tsaftar biri kashi a moɗa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana mu ɗin nan mu ne masu tsarki, mu ɗin ne mu ne tsaftatattu. Kuma Allah yana son tsarki, yana son tsafta. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Kuma ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najas. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani mushrikai fa dauɗa ne, najasa ne, kar su burge ku. To ya kamata ya ƴan uwa mu daina raina kanmu. Duk wani abu da muke buƙata addinin nan namu ɗan gatan addini ya yi mana. Abin da ya rage mana shine mu yi karatu, mu karanta tarihin magabata, mu yi koyi da su don mu dire da ƙafafuwan mu bi irin yadda suka dire. A matsayinka na namiji, in Allah ya azurta ka da aure, to aiki ya kama ka. Sai kuma kai ta karanta siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya zauna da matansa. Duk nagartan namiji ba zai kai ya annabi ba, amma wani lokaci yana saba wa matansa kuma ya ba su haƙuri. Dan kada wani lokaci mace mijinta ya saba mata ta ɗauka cewa to ai wannan kwata-kwata ba mutumin kirki ba ne. Kirkintakan namiji ba ta hana shi ya yi wa matarsa laifi. To haka nan kai ma kada matarka ta saba ma, ka zo kai wa mata kuɗin goro ka ce daman su haka suke, ai daman da ƙashin haƙarƙari aka halicce su, daman karkatattu ne su. An gane ko? Matan annabi ba wanda ya kai su kamala cikin mata, manzo Allah da kansa ya faɗa. To amma hakan baya hana su saɓawa mijinsu. Da yawa yana daga cikin abin da mutane ba su fahimta ba, shi yasa yake ba su wahala a zamantakewar aure musamman, shine jin cewa kowa sai wa kowa 100%. Ba za a taɓa haka ba, kuma ba wani aure da zai zauna lafiya. Bahaushe ya karin magana ya ce zo mu zauna zo mu saɓa, kuma harshe da haƙori ma ana saɓawa. Shi ɗan adam ya yi ma ba daidai ba, ba shi ne abin mamaki ba, ya yi ma daidai ɗin shi ne abin mamaki. Daman asali an yi shi ne don ya kuskure. Ina fata an gane. Illa iyaka da yawan mutane suna da tunani da tsammani wanda ya wuce iyaka game da abokan zamansu. Idan mace tana ɗaukar ta auri miji liman ba zai saba mata ba, to sai ya saba mata, to shikenan zuciyarta gaba ɗaya sai ta karye. In ba ya wasa ba wata sai ta ce to daman ma ashe limaman haka suke. Wannan ba daidai ba ne ba. Waye ce miki dan liman ne ba zai faɗa da matarsa ba? Limancinsa ya kai na imamul anbiya'i ne? Ai bai kai ba. Amma hadisai da yawa in ka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan gayyato iyayen matansa su zo su yi musu sulhu. Hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad ya gayyato Abubakar ya ce zo kai mana sulhu, mun samu saɓani da Aisha, kuma ni ne mata ba daidai ba, amma na nemi ta yi haƙuri, ta ƙi haƙura. Abubakar ya zo ya zauna, Aisha ta zauna, Annabi ya zauna. Manzo Allah ya ce da Aisha to wa zai fara magana, ni in fara ko ki fara? Ta ce ka fara amma ka faɗi gaskiya. Yanzu kai ne matarka ta ce haba malam Mudi ka dai faɗi gaskiya. Sai ka ji yanzu ni yarinyar nan za ta ce in faɗi gaskiya, to kai waye? A wajenta kai mijinta ne. Kuma ita mace in ka girme ta da shekara miliyan, Gani take sa'akka ce ita. To me ya raba? Ai ba abin da ya raba. Sa'ad ta ce kai, sa'an nata ne kai, ko ba haka ba? Dan so ake ko ka fita shekaru, ko ka fita kaza, ko ka fita kaza, in so kake zaman yayi lafiya sai ka dawo da kanka daidai ita. Shi yasa an gaya mana a cikin karatu, Annabi har tsere yake da Aisha, yana ɗan shekara fa 50 da wani abu ya aure ta, ita kuma tana shekara 6, amma ya dawo da shekarunsa daidai da nata. A yi gudu, a yi raha, a yi wasa, ya mata makawuya. To wannan shine abin da ake buƙata. Kamar yadda kai ma ko ka auri wacce ta fika shekaru, in dai ana son zaman yayi daɗi sai ta dawo me kamakka kamakka. Da haka ma'aurata kamar sa'annin juna ne, dole ne sai an yi mu'amala ɗin irin ta sa'annin juna sai a ji daɗi. Kada miji ya rinka ɗauka shi uba ne ga matarsa, ko da ka haife ta kai ba ubanta ba ne, domin da ka zama ubanta to da ba aure tsakanin kai da ita har abada, dan uba baya auren yarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin auratayyar mu, ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ya ba mu kwanciyar hankali da zuri'a ɗayyiba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu haƙurin zama da juna. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu haƙurin zama da juna. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu haƙurin zama da juna. Aure kamar abu mai rai ne, yana da rai. Duk abu mai rai yana buƙatar kula. Idan ka kula da shi rayuwarsa za ta yi kyau, in baka kula da shi ba rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Kuma duk kular da kake wa mai rai, in ajalinsa ya yi sai ya mutu. Ba rashin lafiya ce take kisa ba, ajali ne yake kisa. Ƙarar kwana ce take kisa. Domin duk cutar da ka san ana mutuwa wanda likitoci suka faɗa, to wani yana nan da ita kuma yana rayuwa saboda ajalinsa bai ba. Amma in ajalin ya yi ko ba ciwo kuma sai a tafi. To haka aure yake. Ba kowane aure ba ne kaga ya mutu ya zama saɓani ne ya kashe shi, wani ajalinsa ne ya yi. Ko jiyan nan sai da wata baiwa Allah ta kira ni ta ce min, malam, miji maza na aura har guda biyu, amma ɗayansu sai mahaifiyarsa ta ce dole sai ya sake ni na janye mata ɗa. Ta ce kuma ta sake auren wani irinsa, shi ma the same case. Ta ce na farkon da za mu rabu yana kuka ina kuka muka rabu. Akwai matar da ta bani labari ta ce mijinta da suka rabu na biyu ba za ta iya faɗan laifin da ya mata ba, shi ma ba zai iya faɗan laifin da ta yi masa ba, amma haka kawai auren ya ƙi daɗi. Ba irin abin da dangi ba su faɗa ba na arabu tunda auren ya ƙi daɗi, duk da babu wani takamaiman laifi. A ƙarshe mijin da kansa ya zo ya rubuta takarda ya ba matarsa, da aka tambaye shi me yasa ka sake ta, ya ce mafarkin jariri nake yana shaƙe ni. Kawai sai mafarkin jariri ya zo ya shaƙe shi. Ake tambaya ta nace to la'alla kina da rabon haihuwa da wani, in bai sake ki ba sai ya mutu, wallahi kin je kin auri wancan. Yace malam wallahi shi ma da kansa haka ya faɗa. Ƙarshe ƙila akwai rabon in haihu da wani ne, shi yasa ana ta alatin ɗina wannan mata fa rabu da ita, tana da rabo a wani gida. To in baka rabu da ita ba, wannan ƙaddarar ta haihuwa sai ta zo ta kashe ka. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da iyalanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Lawal Abubakar, babban limami na masallacin Juma'a.